Ta'ala barakatuhu. So yan uwa, kamar da kuke gani a yau bidiyon mu na yau, zan nuna mana yadda ake rijistar Remitano step by step. So kowa sai ya mai da hankali, sannan kuma zan nuna mana yadda mutum zai yi verify na Remitano ɗinsa. So ba tare ɓata lokaci ba, ɗan uwa, bari mu shiga cikin bidiyon. Amma ɗan uwa, kar ka manta, in farkon zuwan ka channel ɗin ne, ka danna mana subscribe, sannan kuma danna liking, saboda YouTube su dinga sanar da kai dukkan wani bidiyon da muka ɗora. So da zaran ka danna link ɗin, zai kawo ka direct zuwa cikin homepage na Remitano ne kamar haka, kamar yadda ya nuna. So abin da za ka yi kawai, ba ruwanka da duk wannan tarkacen. So kawai za ka zo nan wurin option ɗin nan ne, ga nan wurin option ɗin, za ka zo ka danna wannan layuka guda uku ɗin kamar haka. In ya buɗe, to daga ya buɗe, za ka zo ga nan wurin, za ga an saka login and register, za ka zo ka danna shi. Da zaran ya buɗe, zai kamo wannan page ɗin ne. So da zaran ya kawo ka, za ga sun ba da optional guda huɗu, sun ce wanda mutum zai rijista da shi. So idan mutum yana amfani da Apple ne, misali yana so ya using da Apple ID, so gana Apple nan zai amfani da shi. So masu Google kuma dama kun sani, so in kana so ka using da Google naka, lafiya lau. In ma da Facebook ɗin kake so ka yi amfani dai, so gashi nan dai a nan. So in kuma kana so direct ka yi login, ka yi register da kuma account naka ne, to nan zaka zo ka danna, wato da Google kenan na sa username. So amma yawanci wannan bai yayin aiki. So inda zaka yi direct kawai, zaka zo ka danna kan wannan sign in ɗin nan ne direct da Google. Za su baka Google ɗinka ka zaɓa a ciki, in ma kana da shi da yawa, amma guda ɗaya kake da shi, to kawai kai ba ruwan, kawai ka zo ka danna wannan sign in with Google. So da zaran ya kawo maka email ɗinka, za ka zo ka zaɓi email ɗinka da kake so ka yi amfani da shi. To kana zaɓar direct, kawai zai yi directing ɗinka ne da zuwa cikin sign in, direct zuwa cikin Remitano. So da zaran ya kawo ka, zaka ga gashi ya kawo ka, zai kawo ka, zai ce ka saka username naka. So abin da zaka yi shine, nan wurin username ɗin, kowa ya san dama username me yake nufi. Username ana so ka ƙirƙiri wani suna naka kai kaɗai wanda kake amfani da shi. So misali suna na Musa ne, zan zo in danna, zan zo in saka Musa. So zan zo in saka Musa, sai in ƙara wani lambobi, domin na san dole akwai masu Musa da yawa. Misali sai in ƙara Musa 177, ko kuma dama yawanci mutane suna da username unique nasu wanda suke amfani da su shi kaɗai, kowa ya sani. To kawai lafiya lau, kawai sai ka zo ka danna continue ɗin nan. So da zaran ka danna, gashin suna gaya maka dokokin shine ka yarda da dokokin su da kuma tsare-tsaren su. So lafiya lau, kawai kai ba ruwanka da wannan tarkacen, kawai sai ka zo ka danna "I have read and I agree". So kawai shikenan, sai ka zo ka danna shi. So da zaran ka danna shi, direct za su an tayo da kai ne zuwa cikin Remitano. So da zaran sun kawo ka cikin Remitano nan, abin da suke so ka yi shine za ka zo ka yi verifying, ka yi adding ɗin number wayanka. So amma kuma suna gaya maka in kana so za ka iya skipping. So amma important abu dai kawai gwara mu yi adding number wayan. So domin mu yi adding number waya, za mu zo mu danna kan nan. So sai mu zaɓo ƙasanmu ta gado, Najeriya kenan. Zarar na sa number na, kawai zan zo zan an ce continue. So daga nan za su ce za su turo da SMS verification. Za su turo da SMS verification. Kun ga already ya riga da ya shigo. So kawai zan kwafe shi lafiya lau, sai ne pasting ɗinsa a wurin. Daga nan kawai sai zo in danna verify. So da lafiya lau, kun ga yana successfully verified. So wannan shine yadda za ka yi register, ka yi verify number waya. So amma bayan nan ma akwai KYC da ake yi, amma dai important yanzu abu shine yi register ɗin. So daga nan mun yi register, so abin da za mu yi shine so daga nan za ga suna gaya maka abin da za ka yi shine za ka ɗora identity document naka, so ko national ID card ko kuma driving license ko kuma passport. Sannan za ka yi selfie. So yanzu in ka danna next ɗin nan, wannan step ɗin za su ci gaba da mu. So yanzu abin da za mu yi shine Kai za ka iya ci gaba saboda ni na riga ina da wani account ɗin, bare ne wannan issue ɗin ba. Daga zaran ya kawo ka nan wurin, za ga cewa kana da Remitano guda ɗaya, gashi nan a nan wurin. So abin da za ka yi shine, gashi nan za ka rubuta My Remitano, amma yanzu ko ka danna ba zai yi ba. Dole sai mun yi downloading na application nasu. So kawai sai mu yiwo ƙasa, mu yiwo ƙasa, mu yiwo ƙasa, ga nan wurin sun ce mana nasu domin mu mine Remitano. So in mai amfani da Apple Store ne, so ko iPhone dai da zai amfani da wannan. So mu kuma da ke muna amfani da Google Play Store, za mu zo mu danna Google Play. Ya buɗe, kawai za mu zo za mu danna open. Zaran ka danna open, zai kawo ka nan ne. So zai buɗe maka page nasu kamar haka. So abin da za ka yi, za ka zo ka danna wurin kan hoton ɗan mutumin nan. So da ka danna hoton ɗan mutumin, za ka zo ka danna login and register ɗin nan. So sai ka zo ka sake danna sign in with Google zuwa cikin account ɗinka da ka buɗe na Remitano. So kun ga ya buɗe mana kamar haka. So kamar haka zai buɗo mana. So daga zaran ya buɗe mana kamar haka, lafiya lau, account namu na Remitano ya riga da ya buɗe. So domin mu yi mining Remitano kuma, za mu zo mu danna, idan muna so za mu iya shortcut kawai in muka zanna hoton kan mutumin nan. So a nan za ga a rubuta, ga inda aka saka Earn Remit. Zaran ya buɗe, kawai in ka shigo nan wurin, ga nan inda ake danna Remitano duk bayan 24 hours. Kun ga sun ce yanzu saura remaining 3 hours na danna nawa. Kun gani, remaining 3 hours na danna nawa. So a cikin a nan kuma za ga cewa mutanen da suka yi register. So a nan mutanen da suka yi register, a nan za ka gan su. So wannan shine da za ka yi register Remitano, ka yi verify ɗin number waya. Yanzu step na gaba kuma shine yadda za ka yi KYC. To yadda za ka yi KYC, a can ma na fara na nuna shi. So na nuna direct mutum zai je ya yi amfani da national ID card nashi ne da kuma wannan. So ta nan wurin ni ma ban da ke ban already ma ban yi nawa ba. So yanzu na shigo wurin KYC ɗin, zan yi ƙoƙari na yi nawa. So step ɗin, zan zo zan danna verify ɗin nan. In ɗaura document nawa. So sai in zo in danna now, sai in zaɓi Najeriya, sai in zaɓi da national ID card nake so na yi register. So kun ga har da voters card ma ana yi register da Remitano. So nan sun tambaye ni real name nawa da yake kan national ID card na, shi zan sa musu. So da zaran ka saka full name naka, a nan zaka zo ka saka national ID card number ɗinka. So in kai mace ne, lafiya lau, sai ka zo ka zaɓa. In kai kuma namiji ne, to lafiya lau, kawai sai ka zo ka zaɓi male kenan, mace kuma female. So daga nan kawai sai mu je step na gaba. So a step na gaba suna gaya mana za mu yi musu uploading ɗin gaban national ID card namu. So kawai mu danna kan wannan clicking ɗin. Suna gaya mana ɗauka za mu yi direct ko kuma za mu yi selecting daga library ne. So kawai gwara mu selecting daga library, daga cikin wayar mu, ya fi mana cikin sauƙi. Zaran ka yi up, gashi nan, da zaran na zaɓo gaban national ID card nawa, already dama ina da shi a cikin wayana. So kawai sai in zo in danna upload ɗin nan. So yanzu kuma abin da za su tambaya shine, suna gaya mana za a fara verification. So yanzu kawai sai in zo sai in danna start. So ina ga za su ɗauki hoto ne, hoto ne. So yadda za ka yi wannan, kawai za ka zo ka danna verify now ɗin nan. So da zaran ya buɗe, zai nuno maka wurin da za ka zo ka ɗauki hoto. Da zaran na ka yi wannan, kawai kun ga already na riga da na yi, sun ce ni ɗan Najeriya ne. So har sun riga da sun ce, kun ga ma sun turo ma na yi verify ma already kawai. Yanzu kun gani a cikin bai wuce minti 1 ba kawai sun yi verify na kawai. So yanzu daga nan kawai suna gaya min document na ya yi verify. So shawara ne a gare ni domin yadda da KYC ɗin nasu yake. So kawai a nan kawai, in kana so za ka iya gaya musu normal, ka gaya musu ya KYC nasu kawai yake kuma babu kawai. So lafiya lau, kawai za ka danna submit ɗin nan. Kun ga na danna, kun ga already na riga da na yi verify nawa na Remitano na. So wannan shine da za ka yi register ka yi kuma verify na Remitano naka. So daga nan kawai lafiya lau ka gama verify na Remitano naka. So na nuna yadda ake ɗora number waya, na nuna yadda ake nuna verify na Remitano na national ID card. So level 3 kuma ana yin sa ne, shi kuma ana amfani da bank. So bank details suke nema. So amma level 3 yanzu baya tafiya.
So in kai level wannan guda biyun, lafiya lau, ka riga da ka gama kayi abubuwa important. So wannan shine abin da ya kamata ka yi. Domin ka inviting ɗin friend naka kuma, za ka zo ka danna wurin invite ɗin nan. So ga nan a nan wurin, ga nan link. Wannan link ɗin za ka kwafa, so sai ka tura ma duk wasu friend naka da abokan arziki da kake so ka inviting su ma na kake so su shigo wannan tsari na Remitano. So wannan shine yadda ake rijistar Remitano step by step da kuma yadda za ka yi verify cikin sauƙi. So ba tare ɓata lokaci ba, ɗan uwa, kar ku manta ku danna mana liking, ku a'anta mana liking. Sannan kuma kana da wani tambaya, za ka yi tambaya a ƙarƙashin comment ɗin wannan bidiyon.